Yanzu mu a arewa mun gayi gari saboda rashin sanin ya kamata. An wayi gari a arewa ka rasa wane ne dattawan da ake ragarwa. In a sarakuna ne, mun kai matakin da babu sarkin da ya wuce a ci mutuncinsa. Ba wai sarki ba, uban kasa, sultan, hafizahullahu ta'ala. In yau sultanul musulmi ne ya magana, wani yaro shekaransa 17 ko 18 shi zai je online ya tsine masa albarka. Akan ganin wata kadai sai ya yi wa sarkin musulmai tsinuwa. Amma mun tashi a zamanin da idan sarki ya yi magana kowa sauraro yake, ba mai musu. Yau mun waye gari ba haka muke ba. In ka ɗauki 'yan kasuwa, ba wani ɗan kasuwa ɗaya saboda dattakunsa da wai zai magana wai a masa kara, kowa za a zage shi. Yau duk Najeriya ba malamin da ya wuce a zage shi. Ba fa a ce ya yi kuskure ba, faɗan kuskure zai iya a faɗa, amma cin mutunci, in ka ɗauki daga malaman masu shekara 90 da 'yan kai zuwa 80 zuwa 70, babu wanda yau yake wuce wai a zauna a ci mutuncinsa a marbatanci. Ba kuma tsakanin wanda ba musulmi ba, tsakanin musulman. In malami ne mai addini, wani zai karatun addini, yayi baccalaureate, yayi magister, yayi doctora, ya dawo ya shekara 30 iya karantarwa, iya zaune zai magana, wani yana zaune wallahi ko Fatiha bai iya ba, sai ce wannan hadisin ai la'ifi ne. Haka muke yi ba? Yau an bar matsalan addini sai ga wanda ya karanta ne. Ba a ragarwa ilimi. Duk ilimin da mutum ke shi magana, wanda bai da ilimin zai shiga. Yanzu ita malintar ma kanta, ai kowa zama malami. Kuma duk wanda ya zama malami, wani aikuwarsa ba da kai shekara 35 ba, kuma shek ne shi a haka, kuma ya amince. Kuma in ba a faɗa ba kuma sai a shiga bala'i da shi. Shi ma yana tafsiri, to bai sa ba za a ce masa shek ba? A ce Shek Sani Yahaya Jingir, Shek Abdullahi Bala Lau, Shek Dahiru Bauchi, Shek Ibrahim Sale, Shek Abdulwahab Abdallah, Shek Bunu Uthman, Shek Sani Umar Rijiyar Lemo, shi ma sai an ce masa shek. In ba faɗa ba an shiga matsala. Ba haka muke ciki ba a yanzu? Kuma matsalar gaya maka shek, in ka kuskura karatun bai ƙoshe ka ba ka fara gaya maka, in ba Allah ya taimake ka ba, kai da karatu kun rabu har abada. Ba inda in ma ka je majalisin ilimin sai ka ce na zo ziyara ne, wai kara ɗauka shi karatu ya zo ya koya, wai shi ya je ziyara ne. Saboda me? Saboda ya riga ya hau kujerar, yanzu ya zauna. So da haka shi bai amince a ce ya je ya ji karatu ba, shi ya je ziyara ne. Kuma in ka duba a karatun, wani fa a ciki ko irin Annahawul Wadi ibtida'iya da sanawiya bai gama ba. Wannan ko ibtida'iya ta balaga alwadiha bai karanta ba, Qur'anin bai zauna ya fahimce shi ba, tilawar babu ita. Amma tun da Allah ya taimaka akwai tarjaman Hausa na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa, dan uwa Dr. Sani Umar ya karo wani tarjama ha da sharha. Wannan idan ya tara sun ishe shi, yanzu shi ma aka makalla ne. Duk wata matsala kawai sai ya shiga Google, yanzu ya zama malami. Ba haka ake ciki ba? To wannan fa duk rashin hada sahu yana iya haifar da irin waɗannan fitintunu. La tusawwunna sufufa aw la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum. Ka gaya min abu guda ɗaya ta maslahar musulunci yau da malamai suka yi meeting, ko a Supreme Council for Islamic Affairs ko Jama'atu Nasrul Islam, a matsayin malamai da iyaye su ce mun ɗauki matsaya kaɗa, a musu kara, a ce to tun da iyaye ne mu musu kara, in ma muna ga akwai shawari a cikin mutunci mu rubuta mu tura musu. A'a, ana gamawa wanda zai shiga online ya ce maciya amanan nan sun yi taro a Kaduna. In an yi magana sai ce ai ka gane su, sai saka hoton nasu. Ba a ce ba za a yi kuskure ba, amma mun tashi a cikin society na ko a gyaran kuskure ne akwai jama'ar da ana mutunta musu a wurin gyara musu. Dai Fir'auna a matsayinsa na shugaba kafuri an ce masa qaulan layyinan, to ya ga kuma shugaban da suke musulmai ne, waɗanda suka bautar da kansu suka yi karatun addini don su karantar da mu? Babu wanda ya sanya suke cin abinci, yaya suke shan, musamman a cikin su masu ƙaramin ƙarfi. Akwai wanda yanzu a Ramadan ɗin nan a gidansa ba abin da za a ci, amma an tura shi tafsiri wani kawai, ya je can ya zauna, kuɗin da zai sa a waya ya kira iyalansa ba yi da shi, amma wallahi ya haƙura, matuƙar zai karantar da mutane addini ya amince. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya.